Lokaci a cikin kuma wannan tasha namu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Insha Allah yau ina ɗauke da wani hadisi ne wanda ya zo daga Imam Ali alaihi salam. Imam Ali alaihi salam yana cewa duk wanda ya soka saboda wani abu, to da zarar wannan abin ya ƙare, to zai juya maka baya. Abinda wannan hadisi yake so ya koyar da mu a nan shine, idan zaka so mutum, ka so shi don Allah. Hakanan idan zaka ƙi mutum, ka ƙi shi don Allah. Saboda idan ka so mutum saboda wani abin duniya ko kuma wani manufa daban, to da zarar wannan abin ya gushe ko kuma ya ƙare, to tabbas zaka juya wa wannan mutum baya. Amma idan ka so mutum don Allah ko kuma aka so ka don Allah, to ko da a ce kana tare da wani abu, wannan abin ya ƙare, to insha Allah ba za a juya maka baya ba, kuma ba za ka juya wa wani baya ba. Ina fatan 'yan uwa za mu ci gaba da so don Allah, sannan kuma za mu daina so saboda abun duniya da wani abu makamantan haka. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Sannan kar ku manta ku biyo ni domin jin me nake tafe da shi a wani shirin namu na gaba. Sannan kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shirye na da ma sauran shirye-shiryen da muke gabatarwa a cikin wannan tasha namu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.